وآل محمد وعجل فرجهم وفرج عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها فرجا عاجلا من عندك برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, insha Allah, kamar yadda muka saba a kowace Asabar ta ƙarshen wata, mun kasance mukan yi wannan jalsa na zamantakewan iyali a Musulunci, ma'ana hayatul usra fil Islam, wanda duk da yake mun ɗauki ɗan wayansu watanni ba a samu wannan jalsa ɗin ba, sakamakon akwai tafiya da na yi da kuma wayansu zaruf da suka taso wanda yake bai ba da dama an gabatar da shi jalsa ɗin a watanni da suka gabata ba. Amma inda muka tsaya bayaninmu na ƙarshe shine cewa za mu yi bayani akan hukuk bainar zaujain, wato haƙoƙi da ke tsakanin ma'aurata. Menene hakkin miji akan mace matarsa? Menene kuma hakkin mata akan mijinta? Wanda da na mun ce za mu yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya na 'ya'ya a Musulunci, hakkokin 'ya'ya. Amma sai na ga cewa akwai buƙatar mu so mu gabatar da wannan janibi na hakkoki ɗin, hakkokin miji akan mata, sannan kuma hakkokin mace akan mijinta. Saboda idan su ma'aurata ba su iya tsayawa da hukuk da ke tsakanin su ba, to ba za su iya tsayawa da hakkin 'ya'ya ba. Kamar yadda muka sani cewa shi aure sunna ce da ɗaɗɗaya tare da daɗewan ɗan adam. Wato tun farko za mu ga cewa Annabi Adam da Allah Ta'ala ya halitta a matsayin mutum na farko a ita wannan doron ƙasa ɗin, ya halitta mishi mata wacce ake ce mata Hawwa'u. Tare da ita suka yi zaman aljanna, wanda yake daga bisani kuma aka sako da su duniyan nan. Sun yi rayuwa ta miji da mata a wancan aljanna ɗin, duk da yake babu wani wahala, rayuwan can babu wahala kamar rayuwar duniya, amma dai akwai hukuk mutabadilai, wato haƙoƙi wanda ya zamo cewa suka tsayu da shi a tsakankaninsu. Kuma wannan kamar yadda jiya muke bayani a lokacin wafati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ita duniyan nan ba ta taɓa gushewa ba ba tare da hujjan Allah a cikin ita ba. Shi yasa ma mutum na farko ya zamo annabi, manzo ma'asumi, saboda ya zamo samfur na rayuwa wanda mutane za su gani da gare shi, su ga yadda Allah yake so a rayu. To kuma inda a ce Annabi Adam ya zo kawai shi kadai, bai yi rayuwan iyali ba, ba shi da mata, ba su haifafa ba, to kaga 'ya'yansa ba za su iya fahimtar ya rayuwar iyali take ba, me Allah yake so dangane da rayuwar iyali, menene hakkoki da suke cikin rayuwa na iyali. Zaka sai zama cewa Annabi Adam ya zo, kamar yadda ya zo a wani ruwaya in ya inganta, cewa an gama halittar Annabi Adam a bayan azahar, ita kuma Hawwa aka gama halittar ta bayan la'asar. Wannan in ya inganta kenan a bisa ruwayoyi da suka zo dangane da halittar Adamu da Hawwa'u. Sai ya zama cewa tsakaninsu ba nisa. Kuma kamar yadda za mu ga wa'insu ruwayoyin sun nuna, saboda su nuna fifikon shi Adamu akan Hawwa'u, sun nuna yanayin daga yadda aka halicci ita Hawwa'u.
Wasu ruwaya sun nuna daga ƙashin haƙarƙari na ina? Eh? Na hagu. Wai shi ne ya zamo ya sa mata suna da ƙasusuwan haƙarƙarinsu guda nawa? Mutum yana da ƙashin haƙarƙari guda nawa ne? Eh? To, wannan da ya zo a Isra'iliyat. Duk dai wato dai an kawo irin wannan ruwayoyin ne saboda a nuna fifikon namiji akan mace. To amma a ruwaya daga Ahlul Bait shine cewa ba haka ba ne. An halicci Hawwa'u ne daga sauran ƙasa taɓan da aka halicci Annabi Adamu. Ba wai an cire haƙarƙarin, wato ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu ne aka halicci ita Hawwa'u ɗin ba haka. Duk dai wannan da yana nuna ita mata tana bin miji ne, ba miji ne yake bin mace ba haka. Wannan shine hikima da ke cikin wannan haka. To, Annabi Adam da Hawwa'u sun zama mutane na farko, ainihin iyali na farko a ita wannan duniya ɗin. Kuma zaman su, sakowansu wannan duniya, sun yi rayuwa kamar yadda ɗan adam yake, kamar yadda ma yanzu muke rayuwa. Da can ba su nema, ba maganan wahalan neman abinci, ba maganan rashin lafiya, ba maganan yunwa, ba maganan kishirwa, ba maganan wayansu abubuwa. Komai suke so cikin sauƙi a aljanna. To amma sakowansu duniya, to sai zamo nan komai sai sun nema, sai sun tashi. Da haka Annabi Adam labudda ya zamo ya fita ya nema wa Hawwa'u abinci da ita da 'ya'yanta, har lokacin da su ma 'ya'yan suka kai munzalin da za su taimaka wa shi Annabi Adam. To daga nan kuma duniya na karuwa, na karuwa, mutane suna karuwa. Mutane da suke a wannan zamanin suna gani a aikace, suna koya daga Annabi Adamu ya ake rayuwar aure, ya ake rayuwar iyali, ya ake tarbiyyar 'ya'ya, menene hakkin 'ya'ya akan su iyaye, menene kuma hakkin su iyaye akan 'ya'yansu, da haka da haka da haka, har ya zamo cewa an kawo zuwa ga wannan lokaci, wato ƙarshen duniya, bisa ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine manzon ƙarshe wanda ya zo da saƙo na ƙarshe, tare da cewa shine mafifici a cikin annabawa ga baki ɗaya. Kuma kasantuwansa manzon ƙarshe, shi ma bai kauce daga tafarki da sunna na annabawa da suka gabace shi ba. Shi ma ya yi aure kuma ya haihu, ya yi zamantakewan aure da iyalansa, ya kuma tarbiyan 'ya'ya, ya aurar da su da makamantansu. Za ka sai zamo a wannan zamani na manzan Allah, duk wanda yake so ya ga samfurin rayuwa na aure, kamar yaran nan, ina Harisa ne suke, su suna harkokin su ne. Ya kamata sai a sama musu ko wani da ke daban. Da haka a zamanin manzan Allah, duk wanda yake so ya ga samfurin rayuwa na aure, to labudda ya yi koyi da manzan Allah, ya gaya manzan Allah ya yi zauna da matansa, ya kuma ya zauna da 'ya'yansa, ya yi zauna da makwabci musulmi da ma wanda ba musulmi ba, ya yi mu'amala da mutane ga baki ɗaya. Dukkan annabawa sun yi aure. Dukkan annabawa, saboda aure sunna ne, ibada ne mai girma daga cikin ibadodi da Allah Ta'ala ya ainihin wato shar'anta a rayuwa na ɗan adam. Duk da yake wa'insu sukan aure ba yakan zama musu wajibi, waɗansu kuma ya zama musu sunna da makamantansu, kamar yadda malaman fiqh suka yi bayani. Amma aure abu ne mai girman gaske, ibada ce mai girma, ba al'ada ba ne kamar yadda muka sha bayani. Addini ne, ibada ne, sunna ce ta annabawa, wanda yake dukkan annabawan Allah sun yi aure, kuma sun nuna wa al'ummominsu yadda ake zaman aure da kuma yadda ake tarbiyya. Na'am, mutum zai ce Annabi Yahaya da Annabi Isa, su wayannan Alkur'ani ya nuna su ba su yi aure ba. Haka ne. Annabi Yahaya, kamar yadda ya zo a ruwaya, ba wai bai yi aure ba ne. Ya yi aure, sai dai a auren nashi babu ainihin alaƙa jinsiya tsakanin matansa, kamar yadda ya zo a ruwaya daga Ahlul Bait, Cewa babu alaƙa jinsiya saboda kamewansa da tabattulinsa da yankewansa zuwa ga Allah ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala yake ce mishi menene? Wa sayyidan wa hasuran. Haka ne ko? Yawa, shi shugaba ne kuma katangagge, saboda babu alaƙa jinsiya, saboda aure ainihin fadila ce, daraja ce. Shi kuma Annabi Isa, kamar yadda ya zo shi ma a ruwaya kuma ya tabbata a nassosi, zai dawo duniyan nan lokacin bayyanan sahibu zaman, arwahuna lahu alfida, al-Imam al-Mahdi. Zai dawo duniyan nan ya taimaka wa shi Imam al-Mahdi wajen tabbatuwan addini da shari'a na musulunci a ita wannan duniya din. Kuma ruwa ya zo cewa zai aure, zai kuma haihu, kafin nan kuma ya zamo cewa kiyama ta tsaya. Saboda za ka iya cewa babu wani annabi daga cikin annaba wanda bai tsaida ko ba zai tsaida wannan sunna mai girma, wannan ibada wacce take da girma da falala a cikin ta ba. Kuma ta kasance ita ce asasi na samuwan al'umma. Duk auren da bai inganta ba, to yakan shafi abin da yake biyowa baya na zuriya da 'ya'ya. Sai zamo in an gina aure akan asasi na toka, wato akan asasin da ya saba wa shari'a, to sai kaga zamantakewan auren ba zai zamo akan ainihin shari'a ba. Haka kuma zuriyan da za a samu, sai kaga su ma za su samu, wato za a samu ainihin mishkila a tare da su, sakamakon an riga an kauce. Da haka sai ya zama tun farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa, ya kwadaitar dangane da aure da kuma makasudin aure a musulunci, wanda har ya zo a ruwaya manzon Allah yana cewa tunkahul mar'a li arba, ana auren mace don abubuwa huɗu, koko ita mace tana aure don abubuwa huɗu. Akan yi aure don kyawu, akan yi aure don nasaba,
Akan yi aure don dukiya, akan yi aure don addini. Namiji
Samu, wato za a samu ainihin mishkila a tare da su, sakamakon an riga an kauce. Da haka sai ya zama tun farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa, ya kwadaitar dangane da aure da kuma makasudin aure a musulunci, wanda har ya zo a ruwaya manzo Allah yana cewa tunkahul mar'a li arba, ana auren mace don abubuwa huɗu, koko ita mace tana aure don abubuwa huɗu. Akan yi aure don kyawu, akan yi aure don nasaba, akan yi aure don dukiya, akan yi aure don addini. Namiji yakan yi aure a bisa ga waɗannan manufofi ɗin guda huɗu. Haka ma mata ma sukan yi aure a bisa ga waɗannan manufofi. Kuma kowa ya dangana ne da irin abin da ya ɗora rayuwarsa a kai. In mutum ya ɗora rayuwarsa akan abin da ya shafi duniya ne, a duniyan ma ya ɗauki ɓangaren kyawu ne kawai damuwansa, to zaka ga babban damuwansa shine ya auri mata kyakkyawa, babban damuwansa. Ita ma mace in damuwanta ta ɗora rayuwanta akan wannan janibin ne, to za ga ita ma babban damuwanta shine ta auri miji kyakkyawa. Haka kuma idan ko mutum ya ɗora rayuwarsa akan abin da ya shafi ainihin tarkacen duniya ne, shine dukiya da sauransu, to za ka ga zai aure ne ya duba mata wacce yake ma'abociyar arziki, ma'abociyar dukiya na duniya. Haka ita ma mace za ga za ta dinga neman miji mai dukiya wanda yake da arziki da sauransu. Idan kuma sarauta ne da mulki rayuwansa ta ginu a kai yake nema a rayuwansa, to za ga yana ƙoƙarin ya auri mata ce wacce yake ta fito daga babban gida. Ita ma mace za ka ga tana neman wanda ya fito daga babban gida. Amma in ya zama rayuwan, asasin rayuwan, zuciyan ta ginu akan Allah ne, akan san Allah da addini, to za ka ga in ya tashi aure babban damuwansa shine addini, zai auri mace ma'abociyar addini. Haka ma ita mace, ita ma rayuwanta ya ɗoru akan wannan asasi ne na san Allah da addini, to babban damuwanta shine ta samu miji wanda za ta aura mai addini.
Ba mai nasaba ba, wanda ba mai nasaba ba, ba mai dukiya ba, ba mai ainihin kyawu ba. Ita babban damuwanta, ma'auninta shine addini, wanda kuma shine wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cewa iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ainihin wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, a wani ruwaya wa amanatuhu, da amanansa, ya zo muku neman aure, to ku aura masa. Idan ba ku aura mishi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasad, sai ya zama fitina da fasadi ya bayyana a cikin ita ƙasa. Haka ma ita ma mace, idan ma'abociyar addini, to ba maganan cewa daga wani dangi ta fito, saboda a musulunci babu ƙabilanci. Na fata an gane, babu wani bambanci tsakanin wannan jinsi da wannan jinsi, ko wannan kabila da wannan kabila, ko wannan harshe da wannan harshe, saboda Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan shine tushe din. Kullukum min Adam, dukanku daga Adam ne. So da kowa wato tsaran junansa ne, inda musulmi ne. Ba maganan wannan Balarabe ne, ko wannan ba ajame ne, ko wannan ba haushe ne, ko wannan Bayarabe, ko ba katafe, ko wane ne, in dai musulmi ne ma'abocin la ilaha illallah, to shikenan. Shi yasa ma manzo Allah bai ce idan wa kabila kaza suka zo muku ba, ko yare kaza ya zo muku. Manzo Allah ce iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu wa amanatuhu. Ma'ana, idan wanda kuka yarda da addininsa ma'abocin addini ne, ma'abocin ɗabi'a ne, yana da kyawawan ɗabi'u na makarimul akhlaq, sannan kuma mai amana ne, ya zo neman auren yarku, fa zawwijuhu, ku auren muku, ku auren masa da shi. Wannan shine. Idan ko kun ki, to shikenan, sai ya zamo akasin abin da ake tsammani shi zai faru, shine fitina da fasadi. Kuma shine a wancan hadisi da manzo Allah yake cewa akan auri mace dan abubuwa guda huɗu: dan kyawunta, dan nasabanta, dan dukiyanta, dan addini. Manzo Allah ya ce ku auri ma'abociyar addini sai ku rabauta. Wannan shine koyarwan addini. To haka idan aure bai ginu akan addini ba, to zaman auren yakan kasance shi ma bai ɗoru, bai wanzu akan addini ba. Za a yi ta samun kwamacala da al'ada da sauransu. Sai kaga 'ya'ya ma da za a haifa za su fito ne a cikin wannan kwamacala ɗin, cikin al'ada da abubuwa daban-daban. Kuma sai kaga mutum ya ga abin da ba a so. Maimakon aure, menene manufan aure, makasudin aure da Allah ta'ala ya sanya? Shine Allah yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Wannan shine makasudin aure. Allah ta'ala ya sanya aure aya, aure aya ne babba daga cikin ayoyin Allah ta'ala. Da haka Allah ce wa min ayati, daga cikin ayoyinsa wanda za su shiryatar da kai zuwa ga tabbatar da samuwan Allah da kaɗaituwan Allah da kuma ƙudura na Allah ta'ala da hakimiya na Allah ta'ala, to shine ainihin aure. Allah ta'ala ya halitta mana mata kamar yadda ya halitta wa mata mazaje, kuma ya zama aka sanya aure tsakanin ainihin su, kamar yadda Adam ya auri Hawwa'u. Saboda me yasa aka sunnanta mana aure? Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ya zama kun nutsu. Miji ya nutsu ga matansa, ta taimaka mishi wajen rayuwarsa a duniya, ta taimaka mishi wajen ibada da neman yardan Allah, kamar yadda shi ma zai taimaka wa matansa wajen rayuwanta a duniya, wajen ibada da kuma samun yardan Allah, ta samu nutsuwa. Litaskunu ilaiha shine Allah yake cewa hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Su sutura ne gare ku, kuma sutura ne gare su. Ku maza sutura ne ga matanku, mata ma sutura ne gare ku. Kaga sai ya zamo cewa an yi aure akan wannan asasin, to sai ya zamo rayuwar mutum ta samu kamala. Zai zamo abin da babban abin da ke gabanka, kamar yadda ya zo a wani ruwaya, duk wanda Allah ta'ala mishi baiwa da mar'atu saliha, to ya yi aure da ita, To shikenan ya samu fi duniya hasana, abin da ya rage mishi sai ya samu ainihin lahira kuma ya nemi lahiransa. Haka ita ma mace in ta samu miji salihi ma'abocin addini, to rayuwanta na duniya ya kammala, abin da ya rage mata kuma sai ta nemi lahiranta, ta kammala lahiranta da sauransu. To kuma duk wannan zai kasance ne a bisa ga ka'ida na tsaye da hakkoki. Da haka labudda ya zama cewa mun fahimci shi aure a ma'auni na shari'a, ba ma'auni na al'ada ba. Ba kamar yadda aka taso aka gani a cikin al'umma ba, ya zamo al'ada kamar su mata tamkar kaman bayi ne, sukan yi bauta ne, ba su da hakki, ba su da na cewa a cikin al'amura, ba a shawarar su, ba a komai, illa kawai su biya wa miji bukatansa, a dafa mishi abinci, a kai masa ruwan wanka da sauransu. In ta yi kuskure, in mai saurin fushi ne, ya zazzage ta, ya zagi iyayenta, ya mata duka. In ko mai haƙuri ne dai, shikenan dai, babu dai wani abu. Har ma kaga al'ada an ce sai aka yi mummunan fassara ga hadisin manzo Allah cewa na aljannan mace yana ƙarƙashin mene? Yana ƙarƙashin kafar mijinta. To da haka wani ma mijin sai ce to ya take mata aljanna bayan ya tattake mata hakki da sauransu haka. Alhali kuma ba haka ake nufi ba. Shi aure hukuk ne, kamar yadda muka san a dukkan wani abu na rayuwar ɗan adam akwai hakki a cikinsa. A matsayinka na mutum bawan Allah, akwai hakkin Allah a kanka, kamar yadda kai ma kana da hakki akan Allah. To haka yake, akwai hakkin manzon Allah a kanka, akwai hakkin malami a kanka, akwai hakkin ainihin iyaye akan yaya, akwai hakkin mace akan mijinta, kamar yadda yake shi ma miji yake da hakki akan matansa. Haka kowane ɓangare, makwabci yana da hakki akan makwabcinsa, a gida ne ko a kasuwa ne ko a makaranta, duk inda ka samu kanka kai maƙwabtaka, kai hatta ko da dabba ne kai maƙwabtaka da ita, to dabban nan tana da haƙƙi a kanka, balle kuma a ce mata wanda yake ka aure ta. To kamar yadda muka sha bayani cewa mu muna aure ne a matsayin ibada, addini, ba a matsayin al'ada ba. Da haka abin da muke ƙoƙari ya zamo cewa mun gudanar a aurenmu tun daga nema har zamantakewa har tarbiyya shine mu gudanar da addini, domin shine abin da Allah ta'ala ya umarce mu, kuma shine rabautanmu duniya da lahira, kuma shine za mu cancanci zamowa wanda Allah ta'ala zai amfani da su wajen tabbatan addininsa. Da haka kamar da muka yi bayani, labudda ya zama cewa ma'aurata sun san menene abin da yake na hakki a tsakankaninsu. Idan mutum ya koma Risalatul Huquq na Imam Ali Zainul Abidin, zai ga ya kawo hakkin miji akan matansa, da kuma hakkin ita mace akan ainihin mijinta, da ma hakkin 'ya'ya akan ainihin ma'ana iyayensu, da kuma hakkin iyaye akan 'ya'yansu. To yau za mu yi magana akan abin da ya shafi wannan hakki na su ma'aurata, wanda muka ambata da cewa huququ zawjain, wanda kuma ya samu asali ne daga faɗin Allah ta'ala da a cikin suratun Nisa. Allah ta'ala yana cewa: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, fa in at'anakum fala tabghu alayhinna sabila." Wannan yana daga cikin ayoyi da suka tabbatar ko suka zamo asasi na tabbatan hakkoki a tsakanin ma'aurata. A aure, wane ne yake da wa yake shugaba a aure? Kamar yadda muka sha bayani, shi aure kaman sharika ne, kaman kamfani ne. In za ka buɗe kamfani, kaga za ka nemi mutanen da kuka daidaita, kuka fahimci juna ne ko Wanda kake ganin za ku daidaita wajen fahimta da kuma manufa, kuma ku taimaka wa junanku wajen cigabantar da ainihin wato abin da ya shafi a wannan kamfani ɗin. To aure ma kwatankwacin kamar nau'i ne na sharika wanda ya kai kasancewa tsakanin miji da mata, sharikan da ba zai tsaya a nan kawai duniya ba, har lahira. Menene riban aure ko natija na aure? To shine 'ya'yan da za a samu. Saboda ka tun farko dole ya zamo cewa ka duba wacce za ka aura, ita ma ta duba wa za ta aura da makamantansu. Wa kake so ya zame maka abokin zama ba kawai a duniya ba, har a lahira? Wa kike so ya zame miki abokin zama ba kawai a nan duniya ba, ainihin har a lahira? Daga wannan aya, arjalu qawwamuna 'ala nisa, yana nuna hakkin miji akan matansa abu ne mai girman gaske, yana da girma, yana da yawa. Duk da yake ita ma mace tana da nata hakki, amma miji shine aka ba shi shugabanci a sha'anin zamantakewa na aure, kamar da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, su ne wanda aka ba su ainihin wato a wakilci na shugabanci a zamantakewan aure. Ba shugabanci ba ne wanda za a ce na dundundun permanently, ko ya yi daidai ko bai daidai ba. A'a, shugabanci ne wanda ainihin shari'a ta bashi bisa ga ka'idodi, in ya kiyaye, in ya saba to shikenan, nan sai ya zama shari'a ta shigo ciki. Menene ake yi? Don haka kamar yadda muka yi bayani, shi wa'annan hakkoki suna da yawan gaske, kuma gwargwado za mu yi bayani akan waɗanda abin da yake muhimmai daga cikin hakkokin nan. Kafin nan za mu ɗan kawo wa'insu ruwayoyi da suka yi bayani akan wa'annan janibobi na hakkoki ɗin nan. Hakika akwai ruwayoyi da suka zo dangane da girman hakkin miji akan matansa, ruwayoyi masu yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Kaga wannan yana nuna girman hakkin miji akan mata, wanda manzo Allah yake cewa kowace mace ta mutu alhali mijinta yana mai yarda da ita, to dakhalatul janna, ta shiga aljanna. Ba za ta shiga aljanna ba, ta shiga aljanna. Wato ta tsayu da hakkokin da Allah ya wajabta mata na mijinta a kan shi, a kanta, ta tsayu da shi, ta ba shi hakkinsa ba tare da ta tauye ba. To ba ta da wani sakamako na wannan tsayawa da wannan hakki illa shiga aljanna, da sharaɗin ta kuma tsaye da hakkokin Allah. Ina fata an gane, ta tsaye da hakkokin Allah da sauransu, da sauran masu hakkoki, ta tsaye da kuma hakkin mijinta, to shikenan. Wannan kuma za mu ga kyakkyawan misali lokacin wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda mijinta Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam ya zo lokacin da za ta cika, tana mishi wasiya, kuma tana roƙon shi da ya yafe mata. Tana kuka, sai na Aliyu yana kuka, wanda har yake cewa tun da suke bai taɓa ganin wani abin ƙi daga gare ta ba, da haka ita bata mishi komai ba. Shi ma yana roƙon ta da ta yafe mishi. Ita ma ta ce tun da suke ba ta taɓa ganin wani abin ƙi daga gare shi ba, bai mata komai ba. Sai ya zamo mai rabawa za ta raba, amma suna kuka, suna begen junansu. To irin wannan rabuwan ake so tsakanin miji da mata.
Ta yadda zai zamo za a rabu, za a yi aure da nufin sai dai a lahira, ba da aure da nufin a rabu ba. Kuma kowane janibi zai tsaya da hakkinsa, ta yadda za a wayi gari ya zamo mata na begen mijinta, miji ma na begen matansa. To idan aka wayi gari ya zamo cewa mace ta mutu a ɗakin mijinta, miji yana mai yarda da ita sakamakon abin da ta tsayi masa da shi na hakokinsa, to manzo Allah yake cewa dakhalatil janna, wannan matan ta shiga aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, a wani ruwaya manzo Allah yana cewa idza sallatil mar'a khamsuha wa samat shahruha wa hafizat farjuha wa ata'at zawjuha dakhalatil jannata rabbiha. Idan mace ta yi sallanta guda biyar da aka farlanta mata, ta tsaye da su, wato ta tsaye da ibada, mun san cewa a salat imaduddin, na fata an gane, ta tsaye da ibadanta ta hanyar tsaye da sallolin nan, farloli guda biyar nan, ta yi azumi, ta azumci ainihin wata Ramadana, ta kiyaye farjinta, ta yi da'a wa mijinta, to ranar alkiyama za a ce mata ta shiga aljanna ubangijinta. Kaga wannan ruwaya sai manzo Allah sai ya gwama, ya hada biyayyan mata ga mijinta zuwa ga abin da yake ainihin abin da aka gina musulunci akai, shine as-salatu was-sawm. Haka ne ko? Kaga sallah ta zama ramzi na ibada mene badani. Azumi kuma ya zama ramzi shi ma na ibada badani kuma da mali. Sai zama aka gwama da'an miji da wayannan abubuwan, wanda wannan yana nuna mana girman hakkin miji akan mata. Ya zo a cikin Kafi daga Abi Abdullahi alaihi salatu wassalam kala yake cewa inna rajulan min al-ansar ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kharaja fi ba'd hawaijihi. Wani mutum daga cikin mutanen Madina ba ansari, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita tafiya, sai alkawari wa matansa cewa kada ta bar gidanta har sai ya dawo. Sai bayan tafiyansa ya zamo cewa an aiko mata mahaifinta ba lafiya. An ce sai ta aika wajen manzon Allah cewa ga mijina ya tafi, ya yi tafiya ta kama shi, kuma ya min wasiya da kada in fita daga wannan gida har sai ya dawo, ga kuma mahaifina an aiko min bashin lafiya. Ya Rasulullah, kamar umarni in je in gaishe shi, in duba shi. Sai manzo Allah ya ce la, ijlisi fi baitiki wa adi'i zawjiki, ki zauna a gidanki ki wa mijinki da'a. Wanda an ce wannan mahaifin nata jikinsa ya tsanani, aka sake aiko mata cewa fa mahaifinta zai mutu, zai cika, ta zo ta shaidi ainihin cikawansa. Sai ta sake aika wa manzon Allah da wannan bayani, tana cewa ya Rasulullah, kamar umarni in je in duba shi. Manzo Allah yake ce mata ijlisi fi baitiki wa adi'i zawjiki, ki zauna a gidanki kewa ainihin mijinki da'a. Wanda mahaifinta ya rasu, aka ce to ta zo ta shaidi sallansa. Nan ma manzo Allah ya ce ta zauna a gida ta yi wa mijinta da'a. Aka binne shi. Bayan an binne wannan mutumi, sai mala'ika ya zo wa manzon Allah ya sanar da shi cewa albarkacin ita wannan mata da ta yi wa mijinta da'a, ta yi maka biyayya ya Rasulallah, to Allah ya gafarta wa babanta, ai mata bishara. Sai manzo Allah ya aika ai mata bishara. Dama me ake so? Ka gafara. To sai zamo kaga ta tsayu da wani abu na da'a miji da kuma da'a na manzan Allah. Sakamakon wannan sallama da da'a da biyayya da ta yi, sai ya zamo ainihin Allah ta'ala ya yi wa babanta Ainihin rahama, an gafarta mishi, ya zamo daga cikin wanda ainihin zai shiga aljanna albarkacin ɗa. Kaga wannan yana nuna mana wato hakkin miji akan mata, yana nuna mana tsayuwa da za ta yi, ta tsaye da hakkin mijinta, to zai iya kaita ga samun wani daraja. Idan albarkacinka wani ya samu wani abu, to kai fa kaga abin da kai za ka samu yana da yawa ko? To kaga in ta hanyar ta Allah ya wa mahaifinta rahama, to kaga abin da za ta samu a wurin Allah kaga yana da girma. To wannan shine zaka ana son ya zamo cewa ainihin mace ta fahimci cewa miji yana da hakki a kanta. Daga cikin hakkin nan shine cewa ba za ta fita daga gidan mijinta ba sai da izininsa. Wannan yana daga cikin hakki, in ba abin da ya zama wajibi a addini ba, kamar yadda malamai sun yi bayani, abin da ya shafi ilimi, hakkin miji ya koyar da matansa. Idan ba zai koyar da ita ba, to dole ya sa ta a makaranta ko ya ɗauko mai koyar da ita a gida. Idan haka bai yiwu ba, to hakki wajibi ne a kanta ta fita, ko da izinin miji ko ba izinin miji. Wayansu malamai sun ba da wannan fatawa ɗin. Wannan magana neman izinin fita bai shigo nan ba, amma da sharaɗin fa ba za ta je ko ina ba sai makaranta ɗin, sai makaranta ɗin. To amma in ba irin wannan ba, to duk inda mace za ta fita sai ta nemi izinin mijinta. In ko in ta fita ba tare da izini ba, to wannan ta saba wa Allah da manzansa, kuma ta shiga hakkin mijinta. A wani ruwaya daga Imam Jafar Sadiq alayhi salatu wassalam yana cewa khadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an-nisa. Manzon Allah yayi khutba wa mata a cikin wani jalsa daga cikin jalsosi da yayi da mata musulmai. A cikin huduban sai yake cewa ya masha'aran nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna walau min kunna, ku yi sadaka koda da kayan adon ku ne, dan kunne ne, warware ne, ainihin sarƙa ne, to koda da shi ku yi sadaka. Walau bi tamratin, koda da dabino, walau bi shaqqi tamra, koda da tsagin dabino ne, ku yi sadaka. Fa inna aksara kunna hadabu jahannam, don mafi yawan ainihin wato makamashin jahannama mata ne. Mafi yawan wanda za su shiga, mun san jiya na karanta wannan aya din ko Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa qudaha an-nas wal hijara. To mafi yawan yan wuta mata ne. Har aka tambayi manzo Allah, me yasa ya Rasulullah? Manzo Allah yake cewa inna kunna taksirna la'an wa takfurna al-ashir, domin kuna yawan la'anta, zagi, kuna yawan zagi da tsinuwa, kuma kuna kafircewa kyautatawa da ake muku, ma'ana baka godiya. Faqalat imra min Bani Sulaim laha aqlun, sai wata mace daga Bani Sulaim wacce ke take da hankali, wato tana da basira, sai ta ce ya Rasulullah, alaysa nahnu ummahatul hamilatul murdi'ati? Ita ke cewa ya manzo Allah, ashe ba mu ne ainihin iyaye ba wanda muke ɗaukan ciki, mu sha wahalan ɗaukan ciki, mu zo mu sha wahalan raino da shayarwa, kuma duk da wannan wahala da raunin da muka samu kanmu a ciki, kuma duk da haka mu ne. Alaysa minnal banatu alqayyimatu wal akhwatu mushfiqat? Ashe a cikin mu babu ƴaƴaye wanda yake tsayayyu, wanda suka tsaya akan ainihin tafarki na addini, wal akhwat, da kuma ainihin ƴan uwa, mushfiqat, masu tausasawa. Faraqa laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tausasa mata. Faqala, yake cewa hamilatun walidatun murdi'atun rahimatin, laula ma ya'tina ila bu'ulatihinna ma dakhalat musalliyat minhunna an-nar. Manzo Allah yake cewa eh, lalle tabbas ku ne uwaye wanda suke wahalan ɗaukan ciki, suke shayarwa, masu jin kai. Da ba don abin da ɗayanku take zuwa wa mijinta ba, to da ba wata mace mai sallah da za ta shiga wuta. Wato da ba dan Irin wato yawan saɓawa da mata suke wa mazajensu ba, da butulcewa da suke yi a zamantakewa, to da babu wata mace mai sallah ma'abociyar la ilaha illa Muhammadu Rasulullah da za ta shiga wuta. To amma saboda me? Yakfurna al'ashir, suna kafircewa wa zumunci, wa kyautatawa da ake musu, kuma suna da saurin baki na zagi da wulaƙanci da sauransu. Wannan shine yasa saboda girman aure da kuma girman hakkin miji na mace, sai ya zamo cewa ya kai su zuwa ga wannan halaka ɗin. Da haka wannan yana nuna mana cewa ashe mata idan ba su kiyaye ba abin da Allah ta'ala ya ɗora musu na hakkin miji da zamantakewa da kuma nuna godiyansu a bisa ga abin da Allah ta'ala ya musu na ni'ima tare da zamansu da mazajensu, to zai zamo cewa da yawansu za su zamo makamashi na wuta. Allah ya tsare. Da haka wannan na nuna mana janibi na abin da ya shafi wato hakkin miji. Mace ta zamo mai tsaye da hakkin mijinta da kiyayewa. Shi aure, kamar yadda muka yi magana tun farko, ya kamata ma'aurata su fahimta, aure ba fa yana nufin cewa an yi aure ba za a saba ba. Bahaushe yana cewa zo mu zauna, zo mu saba. To idan muka duba ɗabi'a na mutum, na ɗan adam, namiji ne ko mace, a ɗabi'ansa shi kansa mai saɓawa ne, mai saɓawa ne. Shi yasa yau ɗin nan zaka ga ka ce kaza, an jima kaɗan kuma sai ka ce kaza akasi. Ko misali na kullum muke bayarwa, harshe da haƙori wanda yake da ɗaya tare suke, suna taimakawa junansu. To amma wani lokaci sai harshe sai ya ciji, ma'ana sai haƙori sai ya ciji harshe har ma ya zamo ya yi jini. Haka ne ko? Ka ji zafi. Ka taɓa cewa a kawo ma ainihin filaya ka cire haƙorinka? Eh, kaga baka taɓa haka ba ai. Za ka ji zafi, ka ciji harshenka, ka ji zafi, sai ka dinga huhura shi a hankali, kana huhura, kana rarrashin kanka, kana bawa harshen haƙuri. Haka ka zo cin abinci ma ya ma zafi, haka dai zaka daddane kai haƙuri. La'alla ma ba ma ka faɗa wa kowa ba, zaka ɓoye ne, ba wanda zai sani. Kana rarrashin harshen har daga baya kuma ya zamo a haka ɗin, sai ka sa to a harshen sai haƙori ya taimaka, sai su ci gaba da mu'amala har ma a warke a manta. Haka ne ko? To haka shi kansa ɗabi'a na mutum yake. Wannan fa a mutum shaksiya, a mutum shi kansa. To ina yake kuma ga jikuna guda biyu sun haɗu? Dan a ɗabi'an mutum, lokacin da zaka nemi aure ko lokacin da mace za ta nemi aure, kowa yana pretending ne. Kai zaka pretending, ita ma za ta yi pretending. Za ka nuna ba wanda ya kai ka kirki a duniya, ita ma za ta zo ba wanda ya kai ta kirki a duniya. Haka za a zo a yi ta wannan magana, ma ba a ɗaga murya da ƙarfi. Haka za a yi ta yin wannan, kowa yana ƙoƙarin ba maganan pretending. A nan ne hakikanin mutum zai bayyana. Idan mutum fari ne, halayensa za su bayyana. Idan halayensa ba farare ba ne ma za su bayyana. Idan mata ainihin halayenta kyawawa ne, za su bayyana. Amma ba kyawawa ba ne, duk za su bayyana. Shi yasa ana ƙulla aure, to abin da ake cewa shine cewa Allah ya ba ku haƙurin zama, ku zama masu haƙuri. Nasihan da za a muku kenan. Ita ma mace a mata nasiha, shi ma namiji a masa nasiha cewa to haƙuri ake. Kai a matsayinka namiji ka san laisa unsa, laisa zakaru kal unsa. An gane ko? Ka san cewa ita mace ba kamar namiji ba ne. Kai naka janibin, kuma ka san Allah ya ce kai ne ainihin alƙa'im ala amri ahlika, wanda Allah ya baka shugabanci ka tsaida al'amari a gidanka. Ita ko mace ita ma ta san matsayinta, Da san cewa ita a ɗabi'anta tana da ɗabi'a na rauni, kuma ba kasawa ba ne, don ba ita ta yi wa kanta wannan raunin ba, wannan shine kammalanta. Ina fata an gane. In ta tafi da wannan raunin da take da shi ta hanyar da ya dace, to sai ta samu daraja da matsayi da ma ya fifici mazaje. Ko ba mu ga Sayyida Zahara ba? Shekarunta nawa ne a duniya? Ba mace ba ne? Mata ce. Shekaranta kwata-kwata 18 ne, in an yi nisa a ce 22 a waɗansu ruwayoyi raunana, amma kwata-kwata abin da ya tabbata shekara 18 ta yi a duniya, amma ta wuce mazaje, ba mazajen zamanin manzon Allah ba, a tun daga ma annabi Adam. Sai ta zamo almar'a kamila a wajen halittanta da wajen ɗabi'unta da alaƙa da a wajen alaƙanta da Allah, da alaƙanta da mijinta, da alaƙanta da 'ya'yanta, da alaƙanta da duk wanda suke tare da ita. Sai ta zamo mace kamila. An kana so ka ga samfurin mace kamila a dukkan janibobi, don ka samu Sayyida Zahara shikenan. Shi yasa Allah ta'ala ya bata matsayi na cewa ita sayyidatu nisa'i ahlil janna ko sayyidatu nisa'i alami. Saboda ka ashe ba dan mace tana da rauni a ɗabi'a na halittanta ba yana nufin wai na ƙasa ba ne, sai dai in ta riga ta wato ta ɗauki wannan a matsayin na ƙasa, ta mai da shi na ƙasashe. Ko al'ada na mutane yakan sa mutum ya zamo kamar yanzu a bisa al'ada da aka taso a duniya, baƙaƙen mutane suna ganin su kamar second class citizen ne. Su suna feeling inferiority, wato suna jin ƙasƙanci tare da su. Su kuma farare ko lara ko jajaye, su suna ganin su suna da ainihin wato ɗaukaka, superiority akan su baƙaƙe. Za ga haka ake abin nan haka. Amma wanda ya san me yake yi ba zai ji dan shi baƙi ne ya ji cewa shi ƙasƙantacce ba ne, saboda baƙi da fari duk ɗaya suke a wurin Allah. To haka mace, kasantuwan tana mace ba yana nufin ita baiwa bace ko ita ba mutum ba ne. Wannan al'ada ne na maguzancin Turai, wanda su a wajen su mata ba mutane ba ne. Ina fata an gane. Da haka kamar yadda namiji zai yi mujahada ta hanyar neman yardan Allah da tsaye da dokokin Allah ya samu matsayi a wurin Allah, haka ita mace. Amma sai dai kamar yadda muka yi bayani, al'ada yakan sanya mutane sai su ɗauki wannan ƙasƙanci ɗin, kamar yadda kuma mu muke gani a nan, musamman nan nahiya ɗin, mata a bisa al'ada na Hausa ko na ƙasashen Afirka sai zama suna da wannan nau'i na jin su ƙasƙantattu ne, su ba wani abu ne. Da haka a janibin abin da ya shafi karatu su ba nasu ba ne, saboda ma an riga an taso a ce ai karatun ya mace bai wuce alam tara kaifa ba, in ta samu na sallah shikenan, kuma sai kaga ya tafi haka. A da can zamanin da iyaye za ga ko in ta je ta yi karatun alam tara kaifa shikenan ta samu na sallah, sauran kuma wai miji zai abin nata. Alhali ba haka ba ne. Ga mata nan Sayyida Zahara, ainihin ba ana maganan wai ta samu, sai dai a samu na komai a wurinta. Alqur'ani ta sani, hadisi ta sani, akhlaq mene, duk wani janibi an samu ita, su ne tushen ilimi da shirya na dan adam. Kuma mujahada, sallan da take da tsayewan dare, mazaje da yawa ba za su iya wannan ba, saboda ta ɗauki siffa na mahaifinta, tana tsayewan dare har kafafuwanta na kumbura, kamar yadda manzo Allah yakan yi, yana tsayewan dare kafafuwansa na kumbura. Haka Sayyida Zahara ta kasance. To kuma an ka duba cikin 'ya'yanta, zuriyanta, akwai wanda suka gaje ta da wannan ɗabi'u ɗin. Haka kuma ka duba cikin 'ya'ya mata salihai a cikin wannan al'umma ɗin, akwai waɗanda yake mahaddatan Ƙur'ani. A wannan zamanin muna da mata wanda yake sun kai matsayin ayatullah, mujtahidai ne mata, sun kai matsayin ijtihadi, sun rubuta littafai da makamantansu haka, suna ba da ainihin fatawa a janibin abin da ya shafi a ainihin ahwalun nisa da sauransu haka. To amma mu nan al'adar nan shikenan, yanzu ne ake dan samu a yi karatu, amma duk da haka za ga matan ba su damu da karatu ba. Kawai babban damuwanta shine, musamman in yan makaranta ne, damuwarsu shine ABU. In ka ji yara mata suna magana ABU, ba ABU Zaria ba fa, Dan lokacin da na soma ji, na ɗauka ana magana, sai ce lalle lalle ana da hamasa da kuma ƙwazo, tunda ana secondary, ana tubaje ko ina ba ana maganan zuwa jami'a. Sai aka ce ma ai ba ABU Zaria ake nufi ba. Sai ce me ake nufi da ABU? Wai aure bautan Ubangiji. Da ka zaga yara ƙanana suna wannan, shi ne damuwansu, wai aure bautan Ubangiji. Shi na'am, eh, aure bautan Ubangiji haka ne. To amma auren da aka yi shi akan jahilci baya zama wa alkhairi, ba zai zama an samu wannan sakina da nutsuwa din ba. Ina fata an gane. Haka muna buƙatan ya zamo cewa maza da mata da dukkan janibobi an samu wato an gina rayuwan akan ilimi ne, akan ilimi da kuma kyawawan ɗabi'u. To kullum kamar da muke bayani, lokaci yakan ƙure mana wanda ba mu ma yin komai, saboda ba a soma karatun sai wajen 6 saura, wanda su wannan haƙoƙin suna da yawan gaske wanda ya shafi abin da ya shafi su wannan, amma zan kawo su a gurguje na Allah, sai ya zamo jalsa na gaba sai mu taɓo magana akan hakkin mata akan miji. Ina fata an gane. Daga cikin hakkin miji akan mata shine ya masa da'a a cikin abin da yake bai saba wa Allah ba. Sannan yana daga cikin hakkin miji akan mace, kamar yadda muka yi bayani, kada ta fita daga gidansa sai da izinin shi, saboda Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula. Sannan yana daga cikin hakkin ainihin miji akan matansa ta yi masa da'a a lokacin da ya buƙace ta, wanda yake mun yi bayani a adab na alaƙa jinsiya. Sannan yana daga cikin hakkin miji akan matansa kada ta ba wa wani izini ya shiga gidansa sai da izininsa. So da manzo Allah yana cewa wala ta'zil mar'a fi baiti zawjiha wa huwa shahidun illa bi izni. Kada mace ta yi izini ma wani ya shiga gidan mijinta alhali mijin ne yana nan sai da izininsa. Sannan kuma ya zo a ruwaya kan cewa hatta azumi na nafila za ta nemi izinin shi kafin ainihin ta yi shi, sai da azumin farilla. Sannan kuma yana daga cikin hakkin miji akan matansa kada ta ciyar ta ba da dukiyansa ko abincinsa sai da izinin shi. Dan manzo Allah ya ce la tunfik imra'atun shay'an min baiti zawjiha illa bi izni zawjiha. Kada wata mace ta yi infakin wani abu daga gidan mijinta sai da izininsa. Sannan kuma ainihin yana daga cikin wayannan abin da ake so mace ta tsayi da shi shine hidima a gida. Wannan ba wajibi ba ne, ina fata an gane, amma an babin musalaha, babin zamantakewa na yau da gobe, to ana son mace ya zamo cewa ainihin ta tsayu da hidima a gidan mijinta, hidima abin da ya shafi abinci da kuma renon yara. Wannan kamar yadda muka ce a shari'a ba wajibi, in mun ce hakki to yana nufin wajibi, to wannan baya daga cikin wajibobi, ina fata an gane. Amma a babu musalaha, domin lokacin da manzo Allah ya aurar da Sayyida Zahara, ya kai ta gidan mijinta da kanshi. Bayan da ya kai ta, ya yi mata hudubobi da wasiyoyi da ita da mijin. To an ce abu na ƙarshe da ya mata shine ya tsaya a bakin kofan gida, kofan ɗakinta, ya ce daga nan kofan wato gidansu kenan, daga nan zuwa abin da ya shafi cikin gida, ya ce na Sayyida Zahara ne. Daga kofan gida zuwa waje na shi Imam Ali ne. Wato ma'ana abin da ya shafi hidiman gida da renon yara da sauransu, wannan na ita Sayyida Zahara ne. Shi ko abin da ya shafi fita neman abinci da tsayewa da hakokin matansa da 'ya'yansa da sauransu, kare mutuncinsu da lafiyansu da sauransu, yana ga shi miji ne. Na fata an gane. Saboda malamai sun kai komo akan wannan, kan cewa ba wajibi ba ne mace ta dafa wa mijinta abinci, ba wajibi ba ne a shari'a, wannan taimako ne, kyautatawa ne. Na fata an gane. Kamar yadda yake na ga mata su suna dariya, suna jin daɗin wannan. Kamar yadda yake akwai abubuwa da daman gaske shi ma miji da yake tsayawa da shi ba wajibi ba ne yayi wa mace. Ina fata an gane. In mun zo wannan babun za a ji.
Domin akan nan wajen waje ne wanda yake yana da sensitivity, za ga mata suna son wannan, da haka waɗansu ma sai su ce ba za su yi kaza ba da makamantansu. Lalle a matan magabata akwai wanda yake har dokin mazajensu za su zo su wanke su a masa a wanke shi, a taje shi, a kawo mishi abinci, su je su ebo ruwa tafiya mai nisa, su zo su shayar da dabbobi. Kamar yanzu a ce mijinki na da mota, ki wanke mota, ki je rijiya ki ebo ruwa da sauransu haka. Wannan ba wajibi ba ne, amma in kin yi babin ihsani wannan yana da kyau. Ina fata an gane, da sauransu haka. To wannan yana daga cikin abin da ya shafi kaɗan daga cikin hakkoki wanda za mu ambata. Sannan daga ciki akwai maganan da kiyaye mutuncin mijinta. Duk abin da zai sa mutuncin mijinta ya zube, to wannan wajibi ne a kanta ne ko a kan shi ko a kan 'ya'ya. Daka ba za ta yi wani abu wanda zai zubar wa mijinta mutunci ba, saboda in mutuncinta ya zuba, mutuncin mijinta ta ne ya zuba. In 'ya'yanta ya zamo sun yi wani abin da ya zubar da mutunci na rashin tarbiyya, to kaga ta zubar wa mijinta mutunci ne. To duk wannan ainihin za ta kiyaye. Shi yasa Allah yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ina fata an gane. Haka ana son ya zama cewa mace ta kiyaye mutuncin kanta, mijinta yana nan ko bayyana. Saboda ba zai zamo mace ta yi fada a gidan miji ba, domin ta yi fada da ko da wata ko makwabciya ko abokiyar zama, to wannan zubar nau'i ne na zubar da mutuncin miji. Bai halatta mace ta daga muryanta a waje ana ji ba, wannan shi ma nau'i ne na zubar da mutuncin miji. Ina fata an gane. Ballantana kuma a ji tana munanan maganganu ko zage ko a shari'a ko abin da ya kama da haka, duk wani nau'i ne na zubar da mutunci. Ko kuma abin da yanzu al'adan Bahaushe akan yi, zaga yara babu tarbiyya, yaro ba za a damu da wanka, a masa wanka ba, a sa masa sutura mai kyau, ko kaga yaro kankani ana barin sa yana fita tsirara ba wando a jikinsa. Duk wannan ya saba wa tarbiyya na musulunci. Ya kamata tun yaro yana ƙarami ake koya mashi tarbiyya da kyawun ɗabi'u, a sa mashi imani da kunya da sanin abin da yake ya kamata da girmama na gaba da shi da makamantansu. Duk wannan hakki ne wanda ya kamata ya zama cewa su mata sun tsayu da shi. Sannan abu na gaba, ta zama mai godiya ga mijinta a bisa abin da ya mata na kyautatawa, komai kashinsa. Wannan ko ba zai zama ba sai in kin yarda da halin da mijinki yake. Wannan ko mace ba za ta yi tsayawa da wannan ba sai miji ya nuna gaskiyan halin da yake ciki ga matansa. In kana da shi, ta san gaskiyan baka da shi, ma'ana kana da shi. In baka da shi, ta san gaskiyan baka da shi. Ba ya zama ka je waje ka ci mai daɗi ba, in ka zo gida a cilami. Na fata an gane. Kana shagonka ko kasuwa, mai tsere ya wuce, zo ka yanka min balangu, a yanka ma na ɗan 200. Menene kuma? Eh, me kwai, mai doya da kwai ta zo ta wuce, ke mai doya kawo a zuba ma. Mai rogo ma ta zo wucewa kasiya, mai menene a kasiya, amma baka kawo gida ba. Gida kuma in an zo an yi maganan cefane, ka ce ba ka da na cefane. To kaga wannan ba zai zamo ainihin ta fahimce ka ba. Wannan ba shine siffan bayan Allah ba. Bayan Allah sukan zauna da matansu da ikhlasi ne, so da ka sukan fahimci ainihin halin da mazajen suke. Da kuma ana so idan ke mace kika fahimci halin da mijinki yake, to ki zama mai godiya. In yi abu kankani, ki nuna babba ne miki, wa kanki ne ko wa 'ya'yanki. Saboda haka sai ki zauna da shi bil ma'ruf, kamar yadda shi ma shari'a ta umarce shi ya zauna da ke bil ma'ruf. An gane ko? Sannan yana daga cikin hakkin miji akan matansa ta yi masa ado, ta yi masa ado kullum. Kada ya zo gida ya ganta da ƙazanta, ko ya ji mummunan wari tare da ita, ko ya ji mummunan magana tare da ita. Hakkin miji ne ta kiyaye bakinta. Duk abin da zai fito mijinta ya ji, to ya zama magana ce mai kyau. Wa qulu nasi husna. Haka kuma duk abin da zai gani a rayuwanta na aiki ko na mu'amala, to ya ga mai kyau.
Haka kuma in zai ji ƙamshi, to ya ji ƙamshi mai kyau, ba ƙamshi wari ba. An gane ko? Ya ji ƙamshi mai kyau daga gare ta, kuma ya ta sa masa sutura. Bayan da al'ada a nan sai za ta je anguwa mace za ta yi kwalliya ba, a lokacin za ta yi wanka ta sa kayanta mai kyau. To wa kike sa wa kaya? Kaya ana sa wa miji ne, ba mu wani ba. Wa mijinki ne ake so ki sa kaya, sura mai kyau, da ka sai zamo kina masa kwalliya. Ko mun kawo magana ko ruwaya na Imam Jafaru Sadiq wanda yake cewa ya kamata ga mace a kowane dare ta yi wanka, ta sa turare, ya zamo cewa ta shiga mayafin mijinta. In ya buƙace ta, falillahi alhamdu, in bai buƙata ba, shikenan. Har ma mun sha bayani, ko sutura ba a so ta kwanta tare da shi da mijinta. Wannan yana daga cikin haƙƙi, ya zamo cewa ta yi wanka, ta sanya turare. Duk da yake haƙƙi ne namiji ya so turaren da sabulun wanka da sauransu da makamantansu haka, sai ya zamo cewa an mishi wannan ado da sauransu. Wannan yana daga cikin haƙƙi, kwalliya wa miji. Har in mace ba ta kwalliya, to wannan fa shine yakan sa mazaje su kalli mata a waje. Idan mace ba ta ado, wannan fa shine yakan sa wa'ansu ba suna da ra'ayin su auri mata biyu ko uku ba ne. Wani matsalan daga mata ce, sai ka ga yanayinta dole ta sa mijin ya je ya nemi wata. Ina fata an gane. To amma in aka kiyaye wannan, to al'amura zai zamo da sauƙi. Sannan yana ga cikin hakkin miji kada ta wa mijinta gori in ta mishi abu. Komai abin da ta yi mishi, kada ta masa gori. Ko ta wa 'ya'yansa, kada ta masa gori. Wannan yana daga cikin abin da ake so ya zama mata sun kiyaye. Kuma ta yarda da ɗan kaɗan da ya zo mata da shi, kada ta kallafa mishi abin da yake ba zai iya ba. Kada ta aikata abin da zai cutar da shi ko ya fusatar da shi. Saboda manzo Allah ya ce, la tuzi imratu zawjaha, ba wata mace da za ta cutar da mijinta a nan duniya face matarsa ta aljanna, an dan aljanna ne, ta ce kada ki cutar da mijina, katala Allah ya la'ance ki. To wannan ba a son ya zama mace ta yi wani abu da za ta cutar da mijinta ko ta fusata shi. Sannan ta kyautata mu'amala ga iyayen mijinta, abin da a al'adarmu nan ba a yi, saboda tun farkon aure sai a ce gidan maza daban, gidan mata daban. So da tun daga bikin auren ma za a soma saɓani, ana rigima. Su gidan maza suna so su ga ainihin ƙaryan gidan mata, su ma gidan mata suna so su ga ƙaryan gidan maza. Saboda ko da an yi abu babu wani mishkila, to sai an ƙirƙiro, an samu daga cikin dangin ko miji ko ita mata, an ƙirƙiro wani abin da dai sai an samar da aibi. To wannan ba a so, ya saba wa addini. Mace in kin yi aure, iyayen mijinki iyayenki ne, haka kuma shi ma miji in yi aure iyayenki iyayensa ne. Ana son kamar yadda za ka girmama iyayenka, ka girmama iyayenta. Ita ma kamar yadda za ta girmama iyayenta, ta girmama naka. Wannan ana son wannan mu'amala. Sannan kuma ba a son mace ta ce mijinta ya sake ta ba tare da hakki ba. Wannan mummunan magana ne, saboda kamar yadda muka sha bayani, shi saki idan aka yi saki yakan girgiza al'arshi, yana daga cikin mafi munin abin da Allah ya halatta. Sannan kuma hakki ne na miji, idan mijinki ya mutu ki masa takaba na wata 4 da kwana 10. Wannan hakki ne wajibi a kanki, wanda yake kuma insha Allah za mu tsaya a wannan janibi din. Wannan mun taɓo wa'insu janibobi ne na hakkoki, saboda kamar da ne bayani ba mu soma da wuri ba, kuma lokaci ya kure mana ga magariba, bayan so ya zama mun kai kamar yadda aka yi jiya haka, zai zama cewa za mu tsaya a wannan. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tsayuwa da abin da suka wajaba a kanmu na hakkoki, tun daga hakki mafi girma shine hakkin Allah, zuwa sauran hakkin masu hakki, har abin da ya shafi hakkin zamantakewa na auratayya a tsakankaninmu. Domin da wannan ne zai zama cewa mun samu albarka da alkhairi na aure, kuma ya zama aure ya zame mana ainihin hassana fi duniya, kuma mun samu wannan sakina din. Su kuma 'ya'ya su zame mana qurratu ayunina, su zame mana sanyin idanu. To da wannan ne nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tambayoyi? To, su ne a nan? To, eh. Nan ana tunatar da ni yau shine yau 29 ko ga Rabiul Awwal ko 30 ne? Okay, gobe zai zama 1 ga wata kenan. To saboda haka akwai amal da akan so a yi a kowane farkon wata. Ina fata an gane. Watan Rabiul Awwal mun san wata ne special wata ga masoya manzan Allah, domin a watan ne aka haifi fiyayyen halitta. Da haka wata ne da ake so ya zama cewa an kiyaye shi da ibadoji, musamman yawaita salati ga manzan Allah a cikin wannan wata, da kuma ayyuka wanda za su nuna ƙaunanmu da soyayyenmu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan tambaya ne cewa idan miji ya
Wai bashi.
Eh?
Wai idan tana bin mijinta bashi, wai akwai hisabi? Irin dan bashi tsakanin miji da mata, wai to akwai hisabi?
Akwai hisabi mana. Ai ba idan mata tana bin mijinta bashi, akwai wajibi ne ya biya. Ina fata an gane. In hakkinta ne, wajibi ne ya biya. Haka ma shi ma in yana bin ta bashi. Ina fa shari'a abin da ta ce, mace tana da iko akan dukiyanta, amma ba iko mutlaki ba. Ko da dukiyanta ne wacce yake na halaliyanta, to za ta sarrafa shi ne ƙarƙashin walittaka na shi mijinta. Ina fata an gane. Amma in tana bin shi bashi, hakki ne ya biya bashi. Sannan kuma abin da ya shafi kyautatawa kuma, wannan shi babinsa daban ne. Saboda haka sai a faɗa mishi ya biya, kuma in shi ya sani sai ya san cewa ainihin akwai hakki ya biya wa matansa ainihin basussuka da suke a kanta. Ina fata an gane. Sannan ko menene hukuncin namijin da ya bar wa matarsa nauyin yara, idan ta yi magana ya ce babu ne? To wannan ba hujja ba ne ka ce babu. Wannan ba hujja ba ne ka ce babu. Kamar yadda na yi bayani a lokacin zaman Ashura, musamman a wannan rayuwa da muke ciki, da yawa yara za su yi sanadiyar shigan iyayen su wuta, saboda mun mai da aure wasa, kaman kawai wani abu ne na biyan buƙata na sha'awa kawai, ba tare da mun san girman hakki da ke cikin aure ba, musamman 'ya'ya. Renon 'ya'ya ba yana ga mace ba ne, renon 'ya'ya yana kan miji ne. Ina fata an gane. Shi mai gida shi ne yake da tufatarwansu, da lafiyansu, da iliminsu, da tarbiyyansu, da lura da su har zuwa balagansu. Wannan yana kan uba ne. Zaka koda da ko zaka je ka yi ka nema ka tsaye da hakkin 'ya'yanka, to wannan wajibi ne. Ba ya zamo ka bar wa mace ka fita ka ce ai kai baka da shi ba. To in baka da shi, wace kai aure? Eh, shi aure menene? Eh, aure farilla ne ko sunna? Eh, to ya za ya zamo, amma hakkin 'ya'ya fa sunna ne ko farilla? Eh, to saboda haka ba zai ba, domin ina da case ɗin da an kawo min, case ɗin da mutumin da ya bai iya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta ba, amma ya ƙaro aure, ya ƙaro mace. To wannan wani hujja ne zai ce yake da shi? Da yawa yanzu in ka duba nan arewa, da yawa ga yara nan suna yawo talla suke, iyayensu sun ki tsayewa, amma kuma in kin ya tashi yana dan samun dan kuɗi zai ƙara aure. Alhali hakkokin 'ya'yan nan suna kan shi ne, ba su tarbiyya da ilimi da makamantansu. Ba wani ne zai ba, ita mace ba ne. Ita mace ba a ɗora mata ta ciyar da kanta ba, ko ita maloniya ne. Na fata an gane. Ko da tana da kuɗi da zai taɓa sama, ba wajibi ba ne ta ciyar da kanta ko ta taimaka maka. Hakki ne akan ka ya zamo kai ka tsaye da wannan hakoki. In baka tsaye da shi ba, to za ku tsaya ku yi shari'a a gaban Allah tsakaninka da 'ya'yanka. Sannan kuma tana cewa na ji a tafsiri, ban san mace ne ko namiji ba, na ji a tafsiri idan mutum ya yi wankan janaba, sai bayan ya yi wanka sai mani na fitowa daga baya, sai malam ya ce wannan ya yi makarar fitowa ne wajen fitowa. To me yake nufi kenan?
Wani malami ne ya faɗi wannan? To, a koyarwa na Ahlul Bait, idan mutum ya zamo cewa wankan janaba ya kama shi ta hanyar mafarki ne ko ta hanyar jima'i, to abu na farko in zai yi wanka akwai abin da ake cewa istibra'i. Labudda ya zamo cewa ya yi fitsari, ya yi istibra'i, an gane ko, ta yadda zai tabbatar da abin da yake na saura na mani ya fita kafin ya yi wanka. In yi bu wannan, kamar yadda mun karanta a Zubda can baya, wanda mutane su koma su ji wannan bayanin. To idan mutum ya yi wannan, ya tabbatar ya yi istibra'i, namiji ne ko mace suka yi wannan, to aka yi wanka sannan wani abu ya fito, to wannan ba komai bane. Amma idan mutum bai yi istibra'i ba, ya yi wanka wani abu ya fito, to wannan wankansa yakan iya ɓaci. Mutum in ya koma littafan fiƙi zai ga wannan. Saboda haka ba wai maganan makaran fitowa ne ko menene ce ba. To wannan dai shine ƙarin bayani din. Dole in mutum janaba ta kama shi, ta kowane yanayi janaba ta kama mutum, to kafin ya yi wanka zai yi istibra'i. Istibra'in nan shine za ka yi fitsari, sannan kuma ka yi kardadan fitan abin da ya saura na shi mani ɗin. Domin akwai abin da ake cewa ainihin a raɗuba mustabiha. Idan aka samu raɗuba mustabiha, mutum bai yi istibra'i ba, to ana masa hukunci kamar mani ne. Ina fata an gane. In na sake wanka ne zai sake wanka, in na sake alola ne kuma zai sake alola ba wanka da makamantansu. Wannan dai mutum ya koma ga fiqh, ya koma ga Zubda, zai ga tafsir na wannan bayani. Wannan shi abin da yake cikin wannan, insha Allah. Na'am. Sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم اهدنا على ما يرضيك عنا واجمع كلمتنا على الحق وهب لنا من لدنك وليا وهب لنا من لدنك نصيرا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا وغيبة إمامنا وقلة عددنا وكثرة عدونا وشدة الفتنة بنا وتزاحم الزمان علينا. فصل على محمد وآل محمد وأعنا على ذلك فتح منك تعجله وبدور تكشفه ونصر تعزه وسلطان الحق تظهره وبرحمتك تجملنا وعافية تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من أرجوه لكل خير ويا من آمن عقوبته عند كل شر، يا من يؤتي الكثير بالقليل، يا من يؤتي من سأله، يا من يؤتي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة، اعطنا بمسألتنا إياك جميع خير الدنيا جميع خير الآخرة، واصرف عنا بمسألتنا إياك جميع شر الدنيا شر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدنا من فضلك يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.